Rundunar Sojin Saman Najeriya ta kai farmaki sansanin ɗan bindiga Muhammadu Fulani a ƙaramar hukumar Ɗanmusa a jihar Katsina. Gwamnatin Katsina ta ce wannan farmakin ya ba wasu mutane 62 da aka yi garkuwa da su damar tserowa daga sansanin 'yan bindigar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya yaba da jarumtar jami'an tsaro da yake kuma cewa gwamnatinsa ba za ta daina yaƙar ta'addanci ba har sai an samu tsaro. Wannan farmakin da sojojin saman suka kai ne aka ce ya ba wasu mutane 62 da aka yi garkuwa da su damar tserewa daga sansanin 'yan bindigar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa sansanin da ke Jigawa Sawai shine maɓoyar jagoran ƙungiyar 'yan bindiga da aka fi sani da Muhammadu Fulani. Rahoton ya ce Muhammadu Fulani ya daɗe yana addabar garuruwan Matazu, Kankiya, Dutsen Ma da ke Katsina da kuma wasu sassan jihar Kano. Sojojin sun kai harin ne da misalin ƙarfe 5:10 na yammacin ranar Asabar, lamarin da ya tilasta wa 'yan fashin tserewa daga maɓoyarsu tare da waɗanda aka sace damar tserewa. Kwamishinan Tsaro na Harkokin Cikin Gida na Katsina, Dr. Nasir Mu'azu, ya sanar da cewa waɗannan da aka yi garkuwa da su sun bayyana cewa kusan mutum 62 ne suka samu damar tserewa, inda kowa ya yi ta kansa bayan guduwar 'yan bindigar. Ya bayyana cewa mafi yawan waɗanda suka kuɓuta an sace su ne daga garin Sayaya a wani hari da 'yan bindigar suka kai a daren Litinin 11 ga watan Agusta shekara ta 2025. Dr. Mu'azu ya ƙara da cewa a halin yanzu mutum 12 daga cikin waɗanda suka tsero na karɓar kulawar lafiya a asibitin gwamnati da ke Matazu. Sannan ya ce wasu 16 na sansanin sojojin Army a kai ga malamai, inda suke samun kulawar farko da kuma ɗaukar bayanan don ci gaba da bincike. Gwamnatin ta jihar Katsina ta tabbatarwa waɗannan mutane cewa za a haɗa su da iyalansu bayan kammala duk wani gwaje-gwajen lafiya da ake buƙata, in ji rahoton. Gwamnan Dikko Umar Radda ya yaba da jarumtar jami'an tsaro tare da sake jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta daina yaƙar ta'addanci ba har sai an kawo ƙarshen matsalar a jihar. Sannan ya ce a matsayin wani mataki na dawo da zaman lafiya, gwamnati ta tura dakarun kai ɗaukin gaggawa na QRW na rundunar sojin sama a yankin domin tabbatar da tsaro. Dr. Mu'azu ya ƙara da cewa dakarun sojojin na ci gaba da sa ido kan lamarin domin ƙarin aikin ceto, kuma an samu tsaro sosai a yankin a yanzu.